Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu, barkamu da warhaka. Afwan, kwana 2 za ku ji ni shiru, duk da dai Pinkish Lady ta sanar muku cewa ban ji daɗin jikina ba, kuma na ga addu'o'i da fatan alkhairi da yawa daga cikinmu. Na gode family na na abokan hira, na gode, Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar zumunci. To alhamdulillah na samu sauƙi, kuma in Allah da za mu ci gaba da kawo labari kamar yadda muka saba. Bismillahi Rahmanir Rahim. Kazar Kwanci, kashi na 20.
Waya yake amsawa, amma sai da ya fidda wayar a kunne ya masa sallama. Suka amsa ya ƙara so, a lokacin kanta yana ƙasa bata juya ba. Shi ko ya zauna akan kujerar da ta bashi baya, Nudurar ke kallonsa. Har Sadiya ta soma ƙoƙarin miƙewa da zama ta ƙoshi ne na ta dakatar da ita. A'a Sadiya, me kika ci? Ba fa na son baƙuntan nan. Ai an zama ɗaya, duk gida ne nan ɗin. Zauna don Allah ki ci, ko kuma Nudura ki tashi ku shiga ɗaki, za ta fi sakewa a can. Sadiya ta buɗe baki za ta yi magana, Nena ta hana ta. Dole suka bi umarninta. Ta kula Nudura so take ta yayan nasu magana, amma wannan doguwar wayar ta sai sa dole ta haƙura, ta kwashi farantin. Ita kuma Sadiya ta ɗauki ruwa da lemuka suka nufi ɗakin su. Nena na faɗin Nudura ta dawo ta tattara inda ta zubar, tunda ita bata iya ci ba tare da ta yi ɓari ba. Sadiya kuku kallon wanda yake zaune bata yi ba. A jikinta dai ta ji wataƙila shine yayin Nudurat ɗin da take yawan zuzuta shi da koɗa shi idan ta ɗora hotonsa a WhatsApp status, wato Hamma. Sunan kawai da ta san tana rubuta a ƙasan hoton kenan. Wata rana ta ce mai Hamma, wata rana Hamman mu, da dai sauransu. Na so kun gaisa da Hamma na, amma bari mu gama sai mu je. Ina yawan bashi labarinki. Har tambaya ta yake wai ina triple ɗita. Kusan fa duk sanda ya zo sai na bashi labarinki. Sadiya ta yi dariya. Na shiga uku. Ke kowa sai ya san ni wai? Ni har kin sa na ji kunya ma. Nidura ta dara ita ma. To ai zumuncin kenan. Na wasu sanki, naki su san ni. Ni ma da na je gidanku ai tashi guda in na ta faɗi sunana. Zahra ma gashi kullum sai mun gaisa da ita ta WhatsApp. To ban da gulmata dai. Nidura ta dara, sannan ta kurɓi ruwan lemo. Miƙewa ta shige ban ɗaki, ta wanko hannu, ta fito tana faɗin bara na je na tsaida shi kafin ma ya fice. Ita dai Sadiya da ido ta bita. Ita ma ji ta yi ta ƙoshi, hakan ya sa ta shiga tattare wajen da Nudrat ta ɓata. Da gaskiyar Nene, ta kula Nudrat idan ta ci abinci sai ta yi barinsa. Abu ɗaya ne dai, matuƙar da yatsunta take ci ba cokali ba, ta ga ba ta zubarwa a ƙasa. Kowa da irin tsare. Tsincewa ta yi, ta zari tishu da ke ajiye a durowar gado, ta zuba a ciki. Ita ma hannunta ta wanko, ta fito ta gyara zaman ɗaurin ɗan kwalinta da ya kunce, tana kai duba ga agogon da ke rataye a bangon ɗakin. Ƙarfe 2:40, suna da sauran awa 1 da mintoci kenan. Ruwa ta ɗauka ta sha, tana shirin ajewa sai ga Nudrat ɗin ta faɗo ɗakin da gudu-gudunta. Triple ta so mu je ku gaisa da Hamma, ya ce shi ma yau sai ya ganki. Sadiya ta ɗan fiddo idanu amma bata ce ufan ba dalilin magiyar Nudrat. A dole ta miƙe ta yafa mayafin da ta zo da shi akan doguwar riga a tamfarta, suka fito. Yana magana da Nene, amma shigo su ya sa ya mai da hankalinsa gare su. Da ido ya bi matashiyar da aka kira da Sadiya, wato Triple S ɗin Nudrat. Ba laifi, akwai dai kyau, ga kuma alamu na nutsuwa a tattare da ita. Ta gaishe shi cikin girmamawa, ya amsa fuska a sake. Ita ma sai ta ga a fili ya fi kyau sosai fiye da a hoto, dan kamar ma rage kyawun wayar take yi. Kin ƙwace min Nudrat, ba ta da aiki sai ta hirarki. Yadda ta damu da ke ma yanzu ni bata wani damu da ni ba. Sadiya ta yi murmushi. Ba haka ba ne. Shi ma murmusawa ya, yana jin hatta da murmushinta na ɗan burge shi. Ai shi kenan, ya karatu, Allah ya ba ku sa'a. Sai a ƙara mai da hankali ko? Insha Allah, amin, mun gode Hamma. Faɗin Sadiya cikin girmamawa. Ya ƙara dubanta sai kuma ya kau da kai. Ɗakin suka koma suka bar shi da mahaifiyarsa. Tun shiga su ɗakin Nudrat ke bata labarin Hamma. Wai shine na biyu a ɗakin su bayan babbar yayarsa da ta rasu, wato yaya Maryam. Bai yi aure ba, amma a ce wata ana dab da kai kuɗin aurensa. Sadiya ta yi masa fatan alkhairi. Nudura ta ce sosai ya shaƙu da Anti Maryam don ma ya fi su kusanci da ita sosai. Kuma akwai tazarar haihuwa a tsakaninsu. Dan sai da Nene ta yau har biyu suna mutuwa, sannan ta haifi Kasim, Munib, Nudrat, sai Jafar. Yanzu Nudrat kaɗai ce mace a cikinsu, wannan yasa suke ji da ita sosai. Ƙarfe 3:30 suka yi shirin komawa makaranta bayan sun duba karatunsu.
Nena ta dakatar da su, ta ce su fito tare da Hamma wanda zai yi Zurot, sai ya sauke su kafin ya wuce. Hakan ya yi wa Nudurar daɗi idan ka cire Sadiya wadda ƙirjinta ke bugu. Na farko ta biyo Nudurar ba da sanin innata ba, ga laifi na biyu kuma za ta shiga motar yayanta. Tsoronta kar a ji wani na gidansu ya ganta, abinka da wace irin haka bata taɓa aikata shi ba. Idanunta ya yi ƙwal, ta ji kamar ta ce wa Nena a basu su tafi, amma kuma ba za ta iya ba. Haka ta zauna jiki a sanye har Hamma ya shigo, Nena ta ce ya sauke su. Ya amsa da oke, ya yi gaba yana faɗin su taho. Ledar da Nena ta bata wadda ta karɓa da ƙyar, don har sai da Nenan ta nuna ɓacin ranta sannan. Ita ce riƙe akan cinyarta, sai ko jakarta ta zuwa makaranta. Tana son buɗewa ta sa a cikin jaka, amma kuma kunya take ji. Daga karɓa abu da zama a mota, a ga tana cusa shi a cikin jakarta kamar mai jira. Tana jin Hamma da Nudrar da ke zaune a gefensa a mazaunin gaba suna ta kwasa hirarsu. Tana mita ita ba ta so ya tafi Gombe saboda jimawar da yake yi a can. Ta ƙara da faɗin haka kawai, don yana takamar wai shi prince ne, sai ya dinga wahalan min da hammana. To ai mu ɗin ma prince kake a wajenmu. Ta ƙarasa tana ɗan turo baki. Hamma ya yi dariya. Ke daɗina da ke sai yawan rigima. Kamar biki san yadda muke da Maina ba? Ko da yake zan ɗauke ki mu je wata rana. Triple, ba kya magana kin yi shiru. Ya ƙara shi yana kallon Sadiya ta madubi, kasancewa daga bayan kujerarsa take zaune. Ita ma aka ci sa'a ta ɗago ta kalle shi. Kau da kai tai tana ɗan murmushi, ita ma Nudura ta jiyo ta kalle ta. Nan fa da kake ganin ta kamar a ce mata ket ne ta zura a guje. Hamma za ka yi mamaki idan aka ce maka a ruɗe take. Sadiya ta ɗan fito da idanu ta kalli Nudrat. Irin kallon ya aka yi kika gane. Nudrat ta ɗan murguɗa mata baki. Eh mana, ki ce min ba haka ba ne. Ruɗewa kuma, na meto? Ya ƙara faɗi da Hausa sawa da bata nuna sosai ba. Faɗin inna take tsoro tunda ta je gidan dodanni mun cinye mata nama. Kuma Allah na sani sharrinta ne kawai. Inna ba za ta taɓa cewa wani abu ba idan ta san gidanmu ta je. Ita ce dai farar kura kawai. Sadiya ta haɗe fuska tana hararar Nudurar da ke dariya. A gefe kuma kunyan Hamma ta ji ya mamaye ta. A jerin Munib, Triple fa ta fi ki gaskiya. Duk wata ‘ya ta gari tana shakka iyayenta da kuma aikata abin da ta san zai zame musu abin magana. Wasu za ki ga daga irin haka fa suke faɗa wata hanya ta daban. Wani bin ma a karɓi tayin saurayi zuwa shan ice cream ko kuma a raka ƙawaye. Kin ga mafarin ɓarna ta samu. So ban ga laifinta ba, hakan ma yana da kyau. Daga yanzu ma kada a ƙara biye-biyen wani guri ba tare da an sani a gida ba. Har ke nake nufi. Ya furta yana duban Nudrat. Ta amsa da to, sai dai a ganin ta menene a ciki, don ita ko Sadiyan sun je gidan ɗayansu. Ita bata ga wani abu ba. Sadiya kuwa sosai ta ji Hamma ya burge ta yadda ya fahimce ta. Har cikin makaranta ya shigar da su ya nemi wuri ya tsaya. To yaran ne, a mai da hankali ga karatu. Iyaka karatu please, banda shirme da shiririta. Insha Allah, mun gode. Sadiya ta amshe. Nudrat ma ta bi sahu. Ya bi Sadiya da kallo har ta fice a motar, kafin ya kau da kai gami da sauke ajiyar zuciya. Baya son gaskata abin da zuciyarsa ke raya mishi game da ita. A iyaka saninsa so guda ɗaya ne, kuma na jima yake yi wa shi. Ita tana yi maka son da kake mata? Wani ɓangare na zuciyarsa ya watsa mishi tambayar. Ya kawar da wannan tunanin ta hanyar jan guntun tsaki gami da dakatar da Nudrat. A aljihu ya fito da 3,000 ya ce ta ba Sadiya. Ta kuwa washe haƙwara tana godiya kafin ya ja mota ya gaba. Baki sake Sadiya take kallon sababbin 3,000 da Nudrat ta sa mata a tafin hannu. Ta yi saurin kai hannu za ta jawo ta don ta mayar, amma Nudrat ta matsa da sauri. A'a Nudrat, ba zan karɓa ba. Haka ta dinga magiya, amma Nudrat ba ta kalle ta ba. Ganin za ta ɓata mata lokaci kuma tana son gabatar da sallar la'asar kafin su shiga aji. Sai kawai ta zira a aljihun doguwar riga a tamfarta da zumma idan sun fito lakca za ta mayar mata. Amma har suka rabu Nudrat ba ta karɓa ba. Inda Sadiya ta ji daɗi yadda inna ba ta yi mata faɗa ba, sai dai cewa da ta dinga kula kuma ta riƙe kanta. Ba ta son zaƙalƙalewa mutane musamman masu hannu da shuni haka. Malam ma ya yaba da abin da Nena ta bayar, ya kuma ji daɗin yadda Sadiya da inna ta ba sa ɓoye mashi komai. Ko babu komai zai ƙara sanin ɗiyarsa da mutanen da ke mu'amalantar ta. A kishingiɗe take a falonta. Su uku ne, Walida, Azima, sai ko ita Hajaran cikonta uku. Ga gasassun kaji suna ci suna kora da lemo, ita ko tana ta aikin latsa wayarta. Sallamar aikinta a tana ta sa ta ɗago kai. Azima suka amsa mata. Lafiya? Hajara ta faɗi a zafafa tana kallonta.
Dan bata ga dalilin da za ta zo ba a neme ta ba. Matar ta zube jiki na rawa, ta ce ki yi haƙuri ranki ya daɗe. Dama Gogo Atine ce ta nemi alfarmana cewa tana son ku yi magana mai muhimmanci. Ta ce don Allah ki bata dama. Hajara ta ja dogon tsaki, a fili ta ce wato matan nan na rufe ta daga kiran layi na, kuma na ja mata kunne akan kar ta ƙara sauya lamba ta kira ni da wani layin. Shine kuma yanzu ta biyo ni har gidana ko? Ta yi kwafa mai ƙarfi sannan ta dubi Atine. Je ki ce ta ƙara so, yau zan mata wankin babban bargo. A zumuntar ku? Cewar Atine a ƙasa ranta. A fili kuwa kawai to ta ce. Sannan ta miƙe ta fice zuwa falon ƙasa. Ta tadda Gwaggo Atine zaune ta sha wani uban leshinta mai shegen nauyi kalar na inyamurai. Fuskar nan sai maiƙo take yi, amma duk bakin na an shafe shi da jambaki. Dariya ta kusan kubcewa Atine, sai ta danne tana faɗin yawa ta ce ki hau. Oke, Gwaggo Atine ta furta, don ita a wasu lokutan jinta take kamar wata 'yar baturiya. Ta dai yi karatun har sakandare. Tsalle-tsalle da iyayenta suka kula tana yi, ya sa aka yi mata aure, don kanta ya fiye rawa a lokacin. Da rawar jiki ta haye saman ta shiga falon da sallama. Walida da Azima suka dube ta kafin suka dubi junansu suka fashe da dariya har da cafkewa. Gwaggo Atine ko ta kalle su shekeke. Ta san dai kusancinsu da Hajara bai kai ita ba. Hajara da ke ƙare mata kallo cikin takaici ta ja tsaki, ta miƙe tana faɗin biyo ni. Daga haka ta nufi hanyar ɗakinta. Gwaggo Atine ta bi su Walida da harara sannan ta bi bayan Hajara. Dose Walida ta kasa sukuni, hankalinta gaba ɗaya tafi a kansu. To me za su yi? Babu damar sani. Don haka kawai ta fito da wayarta ta yi dogon rubutu ta tura saƙo ta ajiye. A ɗakin kuwa suna shiga, Hajara ta rufe ta da masifa. Faɗi take, wai ke ba na miki katanga da shigo min gida ba ne? Ko don ba ni da karnuka? Ko kuwa don kin ga ban nuna mai gadi na fuskar ki ba ne? Ta yadda ko da kin tunkaro ƙyauren gidan nan zai dakatar da ke. Ta ƙarashe tana huci da jijjiga jiki tana aika da Gwaggo Atine kallon banza. Sai Gwaggo Atine ta zube gwiwa a ƙasa. Na tuba autar mamaki yafe ni. Na rantse miki wannan mutumin hatsabibin gaske ne. Ya san aikinsa, akasi kawai aka samu. Amma ai ba a rasa nono a riga. Ga sanan da yawa, kuma waɗanda su ma sun san ta kan aiki. Ki bani wata daman. Na rantse miki ko so kike a haukata miki yarinyar can da uwarta sai an yi. Ai mantawa ne da zakanyar daji. Hajara ta yi shiru tana nanata sunan ƙarshe da gwaggon ta faɗi. Sai ta zauna a gefen gadon. Gwaggo kuwa sanyin na'ura yana ratsa ta, amma duk da haka bata bar gumi ba. Ita babban burinta kada wannan garaɓasa ta samun kuɗaɗe daga wajen Hajara ya wuce ta. Wace ce ita kuma? Wannan tambaya ta sa gwaggo jan numfashi ta furza, cike da samun nutsuwar zuciya. Ko babu komai ai an zo wajen. Da haka ta gyara zaman ta da tankwashe kafafu, ta soma magana. Wata hatsabibiyar bokanya ce. Matar da idan ta miki aiki zai wahala ki isa gida aikin bai riga ki isa ba. Ina mai tabbatar miki autar mama za ki sha mamakin yadda za ta kasara miki rayuwarsu. Ke ni ina ji a jikina ma kukanki ne ya zo ƙarshe. Ai da ma can na so na kai ki tun farko, to matsala gaskiya ita ba nan take ba. A bangon duniya ina zan je in same ta? Kai tsaye Hajara ta furta tana kallon Gwaggo. Ji take da gaske ko a ina matar take, za ta je gare ta, matuƙar kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. To ita me zai dame ta? Ai buƙatar maje haji sallah. A Mubi take. Hajara kanta ya kulle, ta ma rasa ina ne Mubin. Kafin ta nemi ƙarin bayani Gwaggo ta ɗora da can Adamawa. Kin kuma tabbatar da ba zan yi zuwan banza ba? Gwaggo Atine ta yi dariya. Autar mama kenan. Ai ba zan kawo miki gaibu ba, saboda na ga zahiri lokacin da na tasha rayuwa a gidan. Ya isa, ban nemi ki ɗauko min wani tsohon tarihin ki mara cikakken tushe ba. A goben nan za mu wuce. Da girmama Gwaggo ta amsa tana washe baki. Yauwa yanzu na ji batu. Ai da zafi-zafi akan bugi ƙarfe. Bara na koma gida na ɗauki abin da zai min amfani sai na dawo nan na kwana. Zai fi kyau a ce sammako muka yi. A wulaƙance Hajara ta dube ta. A wani gidan zaki kwana kike nufi? Jikinta ya sanyi. Wai da a nan, kin ga zai fi mana sauƙi ko? Babu wajen kwananki a nan ai Gwaggo. Ki tashi ki kama hanya, ke yanzu babu kunya goɗe-goɗe da ke sai ki zo ki tattara ki kwana a gidan yarki? A wurin kike son ki kashe mu, mu haɗu mu durƙushe? Gwaggo ta kama baki, abin kuma ya fi ƙarfin ta mai da martani, don haka ta miƙe kawai. A yi tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Tana son ta nemi na mota, amma tana shakkar a yaɓa mata wata baƙar magana. Sai dai kuma ta sani ba za ta iya jurar tafiya daga gidan nan ba tare da ta tatsi Hajara ko yaya ne ba.
Da haka ta jiyo tana ɗan gyara zaman ɗaurin da ta yi wa zaninta na leshi a saman rigarta ganin zai kwanci. To Allah ya huci zuciyarki dai, amma a taimake ni da na mota. Kin ga gobe ma drop zan ɗauko gudun kar mu tsaya neman fasinja da asubar fara mu je mu makara. Hajaran ta ja tsaki a fili ta ce, dama idan baki tambayi kuɗi ba ai ba za ki ji daɗi ba. Gogo dai mamakin yadda raini ya gifta a tsakaninta da ‘'yar ƙanwata kawai take. Ko da dai ba a fushi da masu kuɗi. Wannan ne dalilin da yasa ta danne ɗan zafi-zafin da ta ji zuciyarta ta fara yi, ta saka hannu ta kwashe ‘yan 500 500 sababbi da Hajara ta wurga mata. Godiya ta yi mata ta fito bayan ta yi musu wuri a jakarta. Ko kallon su Walida ba ta yi ba ta fice. Ita kuma Walida da kallo ta bi ta don ta karanci yanayinta. Ta gane kamar ma sun shirya komai ya wuce. Ba ta gasgata hakan ba sai da Hajara ta fito fuskar ta ɗauke da walwala irin wanda tun zuwansu ba su gani a tattare da ita ba. Tunani iri-iri babu wanda bai zo mata ba a ƙwaƙwalwa. Idan ka ture wahalar doguwar tafiyar da ta biye Gogo a tuna ta yi, da kuma taka tudu da gangaren da ta dinga yi, har ba don ma Allah ya kiyaye ba, da ta kusa faɗawa tafkeken rami. Ga raunin da ta ji a ƙafarta dalilin faɗuwa da ta yi dab da ramin. Duk waɗannan ba su ne suke sanya Hajara ji kamar ta shaƙe wuyan Gogo a tuna a tsakar daji ba, ta kashe ta har lahira. Face saboda rashin nasarar da zuwanta ya haifar. Ko da dai bokanya ta yi mata ɗan albishir na cewa za ta yi komai don ta ga ta karya mugun asirin da wancan la'anannen bokan ya mata, don ta tabbatar wa Hajara duk inda za ta shiga, aikinta zai wahala ya cimma ruwa, saboda baƙaƙen aljanun da ya yi amfani da su ya yi wani haukataccen tsafi a kanta. Duk da haka ta dire wa matar kuɗaɗen da ba ta da tabbacin shafa Sadiya baƙin jini a wurin kowane ɗa namiji. Hajara ta ƙara furzar da huci tana mai duban saitin da Gogo a tuna take. Baccin da take shara kamar babu wani abu da ya faru. Ta ja dogon tsaki ta kau da kai, ta mai da kallonta ga dajin da suke ratsa da ko sunan wurin ma bata sani ba. Ranta a jagula haka ta shigo gidanta. Dan dama ana shigowa cikin garin Kano, ta sallama direban da ta ɗauka a hanya da kuma Koko a tuni, ta tuƙo mota da kanta. Motar mijin nata da ta gani a farfajiyar gida ya tabbatar mata da ya dawo. Duk da cewa ta san bai ko damu da ina ta je ba ko za ta je, amma sai da ta ji ƙirjinta ya ba da dam saboda kwananta ɗaya a Adamawa. A zatanta ma yana can Abuja suna harkar kamfen ɗinsu. Kai tsaye ta nufi ɓangarenta ta soma ajiye komatsanta kafin ta fito ta wuce zuwa ɗakin mai gidan. A falo ta iske shi zaune yana waya. Yadda yake ba da umarni a yi masa aiki da gaggawa don ganin komai na zaɓen su ya tafi daidai, ya sa ta nemi wuri ta zauna ta yi shiru. Har a sannan bata gama hucewa daga zafin doguwar tafiyar da ta sha zuwa wajen da bai haifa mata ɗa mai ido ba. Kin je Adama biki sanar da ni ba. Tafiyar ta mece? Da wani irin mamaki ta kalle shi. Tunanin ya aka yi sani take. Don ko direbobin gidan bata yi amfani da ko guda ba. Ita ce ta fita a motarta. Suka haɗu da wani direban daban, ta ɗauke shi a hanya, ta kuma biya shi maƙudai don ya kai ta kawai ya dawo da ita, saboda ta ɗauki aikin na sirri ne da ya shafe ta. Ya dariya Alhaji Nuhu ya, "Oh, kallon sakare kike min ne Hajara? Ko a zatonki ina zaune da ke ne ba tare da ina gadin ki ba? Ai ke ma kin san ba zai yiwu ba. Kin ga nan." Ya yi mata nuni da tafin hannunsa. Ko me kike yana nan ɗina. Babu abin da zaki iya ɓoye min. Ba zan matsa akan lalle sai na san abin da ya kai ki ba. Amma ki sani, ko me zaki ki dinga aikata shi a sirri. Hakan na da kyau. Ni dai kar ki ja min ɓacin suna. Duk abin da kike aikata ina sa idanu ne don kar ki ƙetare iyakarki. Ma'ana ki shiga sabgata ta shafe ni da abokan hulɗata. Shi ne kawai. Sai magana ta gaba. Haihuwa nake so. Idan ma kin san akwai wani abin da kike sha, to tun wuri ki dakatar. In kuwa biki shirya ba, to ki faɗa min. Zan auri wacce za ta haifar min. Yana kaiwa na ya miƙe ya kwashi wayoyinsa ya nufi hanyar ɗaki. Hajara ta bi shi da idanu ƙirjinta na duka fiye da dasan da ta shigo. Ba ya fargaba akan me yasa yake bibiyar ta ba ne, wanda ya kau a ranta. Maganar ta haihu ko kuma ya ƙara aure, ita tafi kaɗa mata ‘yan hanji. Aure? Dama zai iya tunanin ya ƙara auren wata bayan ita? Duk irin zantuka da roman bakan da ya dinga zuba mata sanda zai auro ta? Me yasa wai idan ta kalle shi ba ta iya gaggasa masa maganganu ko da ta so haka? Me yasa wasu lokutan take ɗan jin shakkarsa duk da kuwa cikakken ‘yancin da ya bata na aikata duk yadda ta ga dama a rayuwarta? Ita ce ma take kauce abubuwa da dama. To ai dan kuɗi ta biye ruɗin sheɗan take bin maza a baya. Yanzu kuwa ta auri mashahurin mai kuɗi irinsa. Na menene wani zai burge ta a waje? Dama komai tana yin sa ne don ta samu duniya. Ga kuma duniya a tafin hannunta. Ai kuma zance ya ƙare. Sai ta jiranta na ta farfasa.
Ta ji ƙwalla ta cicciko mata idanu. Kankace mai har sun kaɗa sun yi ja. Ta miƙe har jiri na son ɗibarta. Madadin ta shiga ɗakinsa, sai kawai ta juya zuwa nata ɓangaren. Kai tsaye firijin ta ƙarami da ke cikin ɗakin ta buɗe, ta fiddo kwalba abin mayanta da ya sanyi rau. Ta buɗe ta kwankwaɗe ta a take. Sannan ta zauna dirshan, babu watan sallar magariba da isha wanda ta rasa su tun a hanya. Tana yin sallolinta, amma dama sai dai a ƙurarren lokaci, kuma ma ba a nutsa ba. Tana sallah ne kamar za ta tashi sama. Wani bin ko idan har ta kwanta akan gado da zumar bacci, ta tana ba ta yi sallar isha ba, shikenan ta wuce, ba za ta tashi ta yi ba. Tun tana iya lissafo abubuwan da suka ɓata ranta a wannan kwanakin, har saboda ƙarfin mayan da take, bacci ya awon gaba da ita. Bayan gama sambatu iri-iri da tsinewa Sadiya, kai ka ce ita ce Ummul aba'isin komai.
Hajara manya. To ai dama haka ne, dusan da ka ba da ƙaimi don ganin bayan wani, a lokacin kai ma naka ƙalubalen zai ta farautar ka. Yanzu dai ke kin haɗa kanki abu 10 da 20. Na farko, ga goggonki tana neman ganin bayanki. Na biyu, can kin je kin tsokano wani boka wanda ya sa ƙafa wando ɗaya da ke. Na uku, ga shaye-shaye da kika ɗirma kanki na masifa. Na huɗu kuma ga wata sabuwa da mijinki ya zo miki da ita yanzu, wanda ga dukkan alamu ita ce ma ƙaddararki. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.